Annabi Adamu, ya ce ka ci itacen ta, ya ce kai an hana ni ci ba. Sai ya ce ka san dalili? Ya ce duk wanda ya ci itacen nan zai dawwama, ba zai fita aljanna ba. A wani ruwayan kuma ya yi masu yaudara ne, ya ce duk wanda ya ci itacen nan zai zamo sarki babba. Kasan ɗan adam bai son inda wahala yake, ɗan adam bai son ƙasƙanci. Ba sai zuga, an ce da ya zuga Adamu, Adamu ya ce shi kam ba dai shi ba, bai dai ci ba. Sai je samu Nana Hawwa'u, sai ya ce Hawwa, ka san mata, ya yi mata daɗin baki, ce ki sa mijin ke ci wannan. Nana Hawwa'u ta ci, da ta ce, ya ce ki sa miji don ku dawwama a ciki, ya yi mata yaudara ta yadda. Ba sai je ita kuma sai ta je ta samu, kasan illa mai mata ɗaya, ita kuma sai ta je ta samu mai gidanta, ta ce mai gida, wannan itacen ya kamata ka ci don mu dawwama aljanna. Sai Annabi Adam ya ce ina, Allah ya hana ni. Ta yi mashi, ta yi hushi, ta ce to yanzu daga ni sai kai fa aljanna na, na ce ka ci, zan cuce ka ne? Na ce ka ci kaki. Sai ce a'a, ba zan ci ba. Ta matsa mashi, ta rutsa mashi, ta sa shi ya ci. Yana ci, ita ma ta ci, kowanne sai al'auran kowanne ya buɗe, sai kowa na ganin gaban kowanne, sai aka shiga na tsinko ganye ana rufewa. Allah ya ce ayya, an gama, an riga an ci. Ka ji sanadiyan da shaidan ya jawo Allah ya mana baki. Allah ya ce ku fita aljanna. Allah ya yi mana baki, ba'dukum li ba'din aduwwun. Shi yasa har yanzu kaga sai ga a gida ɗaya ɗan uwa da ɗan uwa ana ƙin juna, anguwa da anguwa ana faɗa da juna, gari da gari ana yaƙin juna. Wannan bakin ne da shi ɗaya mana. Ƴan uwa, ina abin so a cikin shaidan? Allah ya ce to ke Adamu, kai ke Hawwa'u, tunda kika sa Adamu ya ci, daga yau ki je duk wata sai ranki ya ɓaci. An ce sanadiyan da ya sa mata suke jinin haila kenan, saboda wannan umarni da ta ba Annabi Adamu ya ci wannan abin. Na.
فكان من فضل إبليس المغرور برحمة الله.
Na'am. Ya ce to wannan, to kaga Annabi Adamu kenan ma fa da shi da Allah an ce kar ya ci, ya ci. Kaga da ya ci, Allah ya ce to ku fita mun aljanna na. Shi kuma irin kaddaran Annabi Adamu kenan. Allah ya kore shi, ya ce to je ka duniya, ka je ka ta wahala, ka yi ma matanka faskare, ka je ka yi ka sha rana, ka yi ma matanka cefane, duk ka ta yi. An ce sanadiyan sai kenan yana tafiya dogo ne, kanshi yana gugan sama, a nan ne gashi sabiyan da aka samu saiko kenan Annabi Adamu. Duk wannan sharrin shaidan ne ya ja mana. To yanzu dan uwa, duk darajan ka ba za ka yi Annabi Adamu ba, kaga Allah bai bar shi ba. Gashi Allah ya jarabce shi. Adamu fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaihi. Ba haka Allah ya faɗa ba? Sai da Allah ya gama yi mashi yanga. Shi Allah ba ruwan shi. Ya tashi aikin shi zai maka yanga ne, kai ta ya Allah, ya Allah, sai ya ga dama. Domin ba a mashi dole. Duk in ka gama dolen kuma wurin shi dai zaka dawo. In ka gane Allah, ka lallaba shi, ka lallashe shi, ba wai kai mashi tilas ba. A ba ma Allah tilas, sai ya ga dama. Kamar yadda Alhaji Ahmad ya faɗa, mun san Allah, ai shugaba ya faɗa, Allah ya amsa addu'ar mu. Amma duk abin da za mu faɗa kan halifa, sai Allah ya ga dama. Lokacin nan da ya sa sai ya yi halifa zai dawo. Muna da yaƙini insha Allah Allah zai dawo da halifa a cikin ikon Allah. Wallahi kaɗan ne muna zaunan nan yanzu kaga halifa ya ƙullo. A gurin Allah ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne a gurin Allah. Bai gagare shi ba, bai ga dama ba kawai. Allah ba a tilasta shi, sai ya ga dama. In ya ga dama ya yassare maka, in bai ga dama ba, kamar yadda Hausawa suke cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Shikenan sai ka kwanta baka da kwabo, kan gari ya waye sai ga miliyoyi a tare da kai. In banda Allah wa zai maka haka? Allah ne kaɗai zai maka haka. To Allah ya amsa mana.
Amin.
Daidai da yadda ya hukunta a cikin magabacin saninsa daga samar da tsatso na Annabi Adamu ga ido. Na'am. Da kuma ɗaukaka shi da samuwan shugaban 'ya'yan Adnanu. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima أغلق والخاتم لما.